Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku littafin nan mai suna Intaccen Bawa, wanda Zulfawa Aliyu ta rubuta, ni kuma naku a kodayaushe nake karanto muku. Kada a manta, a baya mun tsaya a wajen da yayan baban Farida ya dawo karɓar gadon da mahaifinsa ya bar musu bayan ya kashe shi ya bar garin, a inda abokin baban Faridan ya ce zai tafi ya gaya wa mai gari halin da ake ciki. To yanzu za mu ci gaba. Ba zan fita ba, ba sai ka wahalar da kanka ba. Mu je gaba ɗayanmu, domin gado irin namu baya rabuwa sai da shaidu. Gaba ɗayanmu muka ɗunguma, duk inda muka wuce kallon yayan mahaifina ake, saboda sanin tarihin zunubin da ya aikata ya gudu mai girma ne. Amma bai ji tsoro bai sake tako garin. A gaban mai gari ma mamaki da ban al'ajabi suka rinƙa yi da ganinsa. Mai gari ya ce, amma kai dai baka da kunya, tunda har ka iya kashe ubanka ka kuma waiwayo gadonka. A wajen ku ba, amma ni a wajena tunda ba kai na farau ba, to na san ba zan taɓa zama ƙato ba. Ban kuma tako zuwa wajenka don yi min tashin tashina ba, sai don ka shiga ciki kai ma a yi da kai. Amma tunda ka zama kai ma sakarai mara rabo, sai an jima. Daga faɗin haka ƙura ta turnuƙe wajen, tana kuma washewa muka nemi babana da shi sama ko ƙasa muka rasa. Inna ko ta ɗora hannu a ka ta zunduma kururuwa. Aka shiga ta'ajibi da bin baya. Aka shiga ta'ajibi da bin bayansu wai ko gida suka nufa. Amma saɓanin tunaninsu, tsakiyar dokar daji guguwar ta sauke su, kamar yadda bayan dawowar mahaifina ke ba da labari. Ya dube shi ya ce, Imrana, ba na ƙaunar ka, ba na son ci gaban rayuwarka a doron ƙasa. Tun lokacin da na lura babanmu ya fi son ka da ni, na ji tsanarka ta ƙaru da ni. Amma saboda ba yadda zan yi a baya, rayuwarka ta ci gaba da ɗorewa. Amma yau ina da damar da zan iya yi ma duk yadda na so domin na cizguna maka. Na san kuma za ka gaskata hakan saboda ka ga alamu masu girma a gare ni. Amma ba zan maka ba muddin muka rabu lafiya. In kuma ka ƙi, to ka sani zan bar ka tsakanin rayuwa da mutuwa. Sai ka zaɓa tun kafin na bijiro maka da buƙatata. Ba na buƙatar jin ƙazaman lafuzanka a gare ni, domin tuni alaƙata da kai ta yanke tun lokacin da ka kashe min mahaifi, ka kuma zama sanadin rasa mahaifiyata. Ita ma ƙaunarka fit ta fice min daga raina. Saboda haka damarka da ni ba ta bani wani tsoro, tunda ikona ba sa hannunka, suna hannun Allah Rabbi. Haka ka ce ko? Ƙwarai. Ba dai zan bar ka ba. Zan sake faɗa maka gadona shi na dawo karɓa. Za ka bani ko kuma ka cinye? Gadonka me zan da shi? Ka je can baitulmali da aka zube su ka amsa. Sanin halinka da mugun nufi ya sa ban karɓa ba ko da aka bani, don haka kada ka sake shigar min al'amurana. Haka kuka mun? To ka sani haƙƙina na gare ka. Ina da labari duk wata babbar kadara da ta mahaifina kai aka baiwa. Gonakai shida da suka fi cancanta da ni kai aka damƙawa. Tsabar kuɗi su ma ka cinye su, to su ba sa gabana, don a yau ko ƙasa na ɗiba na ce su zama kuɗi za su zama. Kadara ita ce nake so, ita kuma zan mallaka. Daga yau duk wasu gonakinka sun zama mallakina. Sai ka yi gaggawar ƙaurace musu In kuma ka ƙi ji, ba ka ƙi gani ba. Guguwar da ta ɓatar da shi ita ta maido da shi gida. Tun daga wannan ranar farin cikinmu ya fara raguwa. Zulumi da tsoro, fargaba suka fara samun mazauni a cikin ƙirjinmu sakamakon tsorata mu da ake yawan yi a farke ko a bacci. Gonakan mahaifina duk yabanyar da suka fito suka lalace. Ya tafka ɗumbin asara amma bai kawo kowa a ransa ba, ya bar wa Allah, ya tattara komai ya watsar a ransa. Bayan shekara guda da faruwar haka ya sake zuba amfanin gona komai ya fita ya kyau, babu abin da kake ji face girbi. Kashegarin da za su fara aikin girbin gobara ta dira amfanin gonar ta kuma lashe su. Abin da ba a taɓa gani ba a kan ɗanyun kayan gona, shi ma Allah ya barwa, bai ɗora wa kowa ba. An dai so a ɗora zargi, amma Baba ya ƙi yarda. Kwana 3 a tsakani muna zaune da daddare, ni da innata da Baba da Yaya Abbas sai kuma ƙanina Ismail. Mahaifina ne suke tattauna abin da ke faruwa cikin harkokinsa. Ya duƙaƙo mana ya kuma yi zaune a kan shimfiɗar da muke bisa kai. Dukkanmu mun gane shi illa Yaya Abbas da Ismail da yau ne suka fara ganinsa. Da kyau, kalmar da ta fara fita daga bakinsa kenan, sannan ya ɗora da cewa, ashe kai ma ka tara iyali haka? Zan kwa so ka fanshi kanka ta hanyar bani wannan yaron domin na barka ka shaƙi iskar duniya mai daɗi ba tare da gubar baƙin ciki ba. Ya sunanka? Ya dafa Ismail. Na maza na janyo shi kusa da ni domin raɓar mugu irin wannan ma haɗari ne. Yi a hankali Ismail, rabona ne zai kuma zamto a tare da ni ko ba yau ba. Ki riƙe wannan a ranki. Imrana, wajenka na dawo. Ka ga dai irin abubuwan da suke faruwa, ni kuma san ka san duk aikina ne. Na kuma san ka san duk aikina ne. Ƙarya kake wallahi, ni duk abin da ya faru da ni daga Allah yake, domin kai baka isa jirkita min rayuwa ba. Haka yake, tunda baka san tarihina ba, amma bari na tsinkaya maka. Ni Falalu ɗan Munkaila haɗari ne, kuma barazanar rai ne da dukiya har ma da lafiyar duk wanda na tunkara. Zamana a Maiduguri karatun gardawa na gano babu wani abu mai ci a wannan zamani face ka san sirrikan mai da fari baƙi da kuma mai da baƙi fari. Na gano hakan ne a lokacin da sarakuna da attajirai har ma da masu neman wata sa'a suke zube wa malamina dubban nerori domin ya musu aikin sha yanzu magani yanzu. Amma sam duk da ya sani sai ya ƙi. Hakan ya sa na fara gano wata dama da ke tattare a cikin ilimin da nake nema, amma na san ba zan taɓa samun ta ba sai na yi biyayya ga masana abin. Hakan ya sa na fara gano wata dama da take tattare a cikin ilimin da nake nema, amma na san ba zan taɓa samun ta ba sai na yi biyayya ga masu abin. Take na himmatu wajen hidimta wa malamin da na fara zama a wajensa, amma ya ƙi san min sirrikan. Dalilin da ya sa na ƙi komawa karatu wajensa kenan. Na shiga yawon karatu wajen malamai iri-iri ina mai kwanto da yi musu ladabin samun nasarar da zan cimma burina har na zama wani a duniya. Na kuma samu, don hatta ƙasashen kudu duk na yawata don ganin na zama wani abin kwatance a wannan lokaci. Hatta da kashe mahaifina da ya yi, ya samo asali da wasu kuɗaɗe da na nema ya bani domin biyan wani wanka da za a min nima na zama ɗaya daga cikin sarakunan matsafa. Amma ya turje ya hana ni. Take na samo dabarar kau da shi da ɗiban abin da raina ke so.
Don na kai ga samun kambun, na kuma samu, don har na fi abokan neman sarautar samun abubuwan da dama. Saboda kashe rai da na yi tun kan na zama sarkin. Kuɗi da fari su suka fara sa na afka wannan harka, amma daga baya bana buƙatar su, sai kuma ya shiru. Bari na barka iya haka. Sauran labarin ka ƙarasa kayanka, sirrina ne, ban kuma aminta da ka bayyana wa wani bare cikin karkarar nan ya ji shi. Yin hakan a gare ka tamkar tarwatsa kanka ne. Allah wadaranka Falalu, albasa ba ta yi halin ruwa ba, ka yi asara, ka rasa ribarka ta lahira tunda kana musulmi ɗan musulmai, ka kasa zama malami mai taimako ta hanyar Allah sai ta hanyar tsafi da bokanci. Tur da kai da halinka, Allah ya shirye ka in har za ka shiryu, idan kuma ka kasance daga cikin ɓatattu, Ubangiji ya raba ka da duniya ko don kada ka halakar da wasu. Ka makara, ka ma daina ɓata bakinka. Ni da kake gani matsayina ya zarta duk wani tunaninka. Irin mutanen da nake hulɗa da su, masu gadin su ma in ka gansu wallahi sai ka zube musu. Bayyana ta ma a gare ka ba wai tsiya ko talauci ne suka sa na zo ba, face yanayi na aiki na. Akwai amfanin da nake so zan yi da su. Ya miƙe ya ce, ni zan tafi, sai na dawo maka, sai na kawo maka iyalina. Ba ma so, kada ka kawo su, a cewar Abbas. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba. Kada a manta a yi mana subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. A yi saurare lafiya.